Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Wata Ƙaddarar, wanda yake mallaki ne ga Cibaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma kada mai sauraro ya manta cewar idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa wadda za ta dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Amira ta afka cikin kogin da na sanin abin da ta aikata lokacin da take tunanin kanta da kanta cewar ta ci amanar Anti Jamila. Yanzu kuwa za mu ci gaba. Wani irin kuka ne ya ƙwace mata. A cikin kukan take furta, "Astaghfirullah, ya Allah, Allah na tuba, Allah ka yafe min, ya Rabbi ka yafe min laifin da na aikata maka." A haka ta sallame sallar tana istighfari har wani wahalallen bacci ya awon gaba da ita akan daddumar. Bangaren su Anti Jamila kuwa, tunda suka tafi ji kamshi, haka kawai ta ji hankalinta ya gaza kwanciya saboda yanda gabanta ke yawan faɗuwa babu dalili. Duk sai ta ji magarin ya fice mata a rai, ba ta da wani buri illa kawai ta ganta a gida ko ta samu hankalinta ya kwanta. Babban burinta a yanzu shine ta ji ya lafiyar iyalinta yake. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta zaro wayar ta ƙera Samsung ta shiga kiran Abu Sadiq wanda ke baccin gajiyar aikin da ya kwaso ji a ofis. Ƙaran wayan ne ya tada shi daga gajiyayyen baccin da yake yi, sannan ya ɗaga wayar da sallama. Ajiyar zuciya ta sake saukewa a karo na biyu, sannan ta ce, "Har yanzu baccin ne, mijin Jamila?" Murmushi ya yi mai ɗan sauti sannan ya ce, "Kawai dai ina yin bacci ne ba don daɗi ba, Ummu Sadiq, sabida baki tare da ni kuma ga tarin gajiya ina fama da ita a jikina," ya faɗa a kasalance. Shiru ta ɗanyi sannan ta ce, "Abu Sadiq, don Allah ka je ka dubo min lafiya Amira. Na ji muryanta, wallahi hankalina ya gaza kwanciya da barinta da na yi a gida ita kaɗai." Ta faɗa muryarta na nuna gazawarta da kuma rashin kwanciyar hankalin da take ciki. Yana buɗe baki zai yi magana ta dakatar da shi da sauri ta hanyar faɗin, "Please Abu Sadiq, don Allah." Ta wani ja please ɗin kamar za ta yi kuka. Murmushi ya sake yi a karo na biyu sannan ya ce, "Kar ki damu, bara na kai mata ɗakinta," ya faɗa yana ƙoƙarin yaye lallausan bargon da ke jikinsa wanda ya rufe gaba ɗaya ilahirin sassan jikinsa da shi. Silifas ya saka a ƙafarsa ya fita daga ɗakin zuwa falo. A hankali yake ɗaga ƙafarsa har ya isa bakin ƙofar ɗakin. Ya burɗe handle ɗin da ke jikin ƙofar ya shiga da sallama. A kwance ya same ta kan daddumar da ta yi sallah, murmushi ya yi sannan ya isa gare ta yana kiran sunanta cike da kulawa. Ɗagowa ta yi a hankali sannan ta mayar da kanta ta kwantar sabida wani zazzafan zazzaɓi da ke cinta. Da hanzari ya ɗago ta yana taɓa jikinta, aiko ya ji zafi rau kaman wuta. Cike da kulawa ya kalle ta ya ce, "Amira, me yake damun ki haka?" A taƙaice ta ce, "Zazzaɓi nake ji yaya," ta faɗa idanunta na cikowa da wata irin ƙwalla. "Ayya, sorry dear, maza tashi ki shirya mu je asibiti, in ya so in muka dawo sai ki samu ki breakfast ɗin ko?" Ɗaga masa kai ta yi sannan ya zauna daga ɗan nesa da ita kaɗan ya shiga kiran wayar Jamila. Kamar jira take yana kira ta ɗauka tana faɗin, "Amira, kina lafiya dai ko?" Murmushin ƙarfin hali ta saki tare da ɓoye gazawarta a maganar da ta ce, "Ina lafiya anti, yau za ku dawo ko?" Ajiyar zuciya Anti Jamila ta saki tare da murmushin jin daɗi. Ta ce, "Eh Amira, yau za mu dawo insha Allah gaba ɗayanmu." Dariya Amira ta yi wadda ta fi kuka ciwo, zuciyarta na mata wani irin zafi saboda yadda ta ci amanar yaddan da antin nata ta yi mata a lokaci guda ba tare da tunani ko shawara ba. Sannan ta ce, Sai kun dawo, ta faɗa tana miƙa wa Abu Sadiq wayar ba don ta gama magana da ita ba, sai don kukan da ya taso mata. Rarrashin ta yi ta yi sannan ya ce ta tashi su tafi asibiti, idan sun dawo ta yi wankan, don gaba ɗaya shi a zatonsa zazzaɓin ne yake sa ta wannan kuka. Share hawayenta ta yi bayan hannunta, kanta a ƙasa ta ce, "Yaya, mun je clinic ɗin school da Suhana jiya kuma sun bani magani ma har na sha, yanzu idan na yi wanka na karya zan sha na safen insha Allah." Jim kaɗan ya ɗanyi sannan ya ce, "To, Allah ya ƙara lafiya Amira," ya faɗa da kulawa. Murmushi ta yi sannan ta sunkuyar da kai, shi kuma ya fice daga ɗakin yana jinjina irin ƙaunar da Jamila ke yi wa marainiyar ƙanwar tasa. Wayarta da ke kan bedside ne ya ɗauki ruri cikin kiɗa mai taushin gaske game da ratsa zuciya. Hakan ne ba ta tabbacin cewar Ahmad ne Ahmad ne. A nutse ta miƙe ta isa ga wayan ta ɗauka tare da karawa a kunnenta ba tare da ta samu zarafin cewa ƙala ba. Cike da kulawa ya fara magana cikin tattausan harshe ya ce, "Hayati, kin tashi lafiya? Ya ƙarfin jikin naki?" Kasa amsa masa ta yi illa wani irin kuka da ta sakin masa. Iya ruɗewa kan Ahmad ya yi ta duk sabida kukan da take yi mishi ya ce, "Please Hayati, don Allah ki daina wannan kukan. Wallahi zuciyata ba za ta iya jurar sauraron kukanki ba," ya faɗa a matuƙar raunani. Cike da kulawa game da tsantsar soyayya da take bayyananniya ya ce, "Hayatu, kukan me kike yi haka? Kar fa ki manta cewar ni ne wanda zan mallake ki, mu zauna a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Wallahi Hayatu, babu abin da ya ragu daga kimarki a cikin ƙwayar idanuna. Kuma kina ɗaya daga cikin jerin matan da ba zan taɓa mantawa da halaccin su gare ni ba har ƙarshen rayuwata. Don haka ki kwantar da hankalinki, Ahmad naki ne ke kaɗai har abada, Hayatul Qalbi Ahmad." Ya faɗa yana sakin mata wani irin murmushi tamkar yana gabanta. Sannan ya samu ta yi shiru har suka ɗan taɓa hira kaɗan suka yi sallama. Sosai kalamansa suka yi tasiri a ranta, don haka ta miƙe cike da dauriya gami da shauƙin so ta faɗa toilet ta yi wanka da ruwa mai zafi, sannan ta gasa kanta ta fito ta shirya, sannan ta fito zuwa falo don yin breakfast. Sosai take ƙwarara jikinta har suka yi breakfast ɗin tare da Abu Sadiq ba tare da ta yi wani abu da zai nuna tana jin wani yanayi na ciwo a tare da jikinta ba, saboda yadda kalaman Ahmad ya yi mugun tasiri a jijiyoyin jinin da ke gudana a gangar jikinta. Suna kammalawa ta miƙe ta je ta sha maganinta, sannan Ahmad ya sake kiranta suka tsunduma a cikin duniyar masoya game da daɗaɗɗen kalamai wa junansu. Ko da Anti Jamila suka dawo daga Jikamshi, sam bata samu zarafin gane faruwar wani abu a tare da Amira ba, don haka ta kwantar da hankalinta guri guda ta miƙa wa Allah lamarinta gaba ɗaya. Gaba ɗaya al'amarinta akan wani abin ƙin da kan iya faɗawa akan zuri'arta bayan idanunta, tunda bata kasance mai ilimi akan gaibu ba. Tun daga faruwar alaƙar da ta shiga tsakanin Ahmad da Amira, shaƙuwarsu ta ƙara mugun ƙarfi. Duk inda za ta suna manne da juna, har ya zamana duk inda Amiran za ta shiga sai da sanin Ahmad ɗin. Sai dai duk irin shaƙuwar da suka yi da juna, alaƙar kwanciya ba ta sake shiga tsakaninsu ba. Sai dai taɓe-taɓe da tsotse-tsotse wanda suke kiran hakan da suna refreshing. Yau ta kama Litinin ne don haka aka wayi gari da yalwar iska gami da yanayi mai ɗan sanyi saboda yanayin damunar da ake ciki. Kwance yake cikin shigar black jeans with t-shirt, sosai kayan suka yi matuƙar karɓar jikinsa tare da bayyana kyawunsa. Wayar da ke gefensa ya jawo gami da jan siririn tsaki ya shiga kiran wayar Amira. Tana ɗauka ya fara magana a zafafe ya ce, "Me yasa kike da taurin kai ne? Har zuwa wani lokaci zan zauna ina faman jiran ki ki fito na kai ki makaranta, ni ma na tafi nawa uzurin." Shiru tai tana jin sa, idanunta a cike tab da ƙwalla. A hankali ta buɗe baki ta ce, "I'm sorry ya Ahmad."
Na yi gama shiryawa, kaina ne nake jin yana ɗan min ciwo, ta faɗa murya tana wani irin rawa kamar za ta yi kuka. Ajiyar zuciya ya sauke tare da katse kiran, sannan ya miƙa hannunsa ya ɗauki wayan shi da kuma kin motansa ya fice daga falon. A haka suka tafi har suka kusa isa makarantar bata ɗago ta kalle shi ba. Murmushi mai ɗan sauti ya yi sannan ya faka motar ya juya yana fuskantar ta ya ce, "I'm sorry Hayati, ban yi niyyar na baƙanta miki ba, ke ɗin ce yau kika sa raina yake neman ɓaci, domin kuwa kina shirin wahalar min da zuciya. Na matsu ne in ga wannan kyakkyawar fuska ɗin taki. Ko zan samu na huce fushin da yake tare da ni," ya faɗa yana masajin hannunta da ke cikin nasa yana kallon ƙwayar idanunta. Turo baki ta yi tana kallonsa ta ce, "Ni ka kai ni school, ba zan yi magana da kai yau ba." Ɓalle murfin motar yayi ya zagaya ta inda take zaune ya buɗe tare da ɗan ranƙafowa dab da fuskarta ya ce, "Wai baki son magana da ni, baby?" Tana buɗe baki za ta yi magana ta ji saukar lips ɗinsa a kan nata. Dole ya sa ta haɗiye maganan da take shirin faɗar ta fara maida masa da martani. Sai da suka gama jaraban nasu sannan ya kai ta makaranta ya ijiye ta. A kwana a tashi babu wuya a gurin Allah. Abubuwa da yawa sun faru a wannan lokacin masu daɗi da kuma akasin hakan. Tsakanin alaƙar Ahmad da Amira kuwa shaƙuwar da ke tsakaninsu ta fi ƙarfin baki ya misalta balle har ya iya fayyacewa. Sai dai abin da zai ɗaure wa mai karatu kai shine, a cikin manyansu babu wanda ya samu nasarar gano akwai batu na soyayya a tsakanin Ahmad ɗin da kuma ita. Yau ta kama Juma'a ne, don haka Amira bata je makaranta ba, tana zaune a falo ta miƙe kamar wadda aka tsikara ta fita zuwa fat ɗin Anti Fati maman Mulaika. A zaune ta same ta, ta miƙe ƙafa ɗaya kan ɗaya tana chatting da ƙawarta Firdausi. Zama ta yi akan two-seater ɗin da ke falon tana murmushi ta ce, "Anti Fati, don Allah kina da ragowar aya?" Ba tare da ta kalli Amira ba ta ce, "Me za ki yi mana yau kuma uwar son kwaɗayi?" "Wallahi anti kunun aya zan yi, shi nake jin sha, to kuma tamu ayan ta ƙare tun kwanaki tun kwanaki," ta faɗa tana ɗan yamutsa fuska. Da to ta amsa mata sannan ta miƙe zuwa kicin ɗin ta ɗauko ledar ayan kacokan ta miƙa wa Amira sannan ta ce, "Kuma ina jiran a kawo min nawa idan an gama." Dariya Amira ta yi sannan ta ce, "Ai dole na ko na ƙi ko na so anti," ta faɗa tana dariya tare da ficewa daga falon. Tana fita suka yi kacibus da Abu Mulaika Sulaiman babban yayansa Ahmad yana ƙoƙarin shiga falon, hannunsa ɗauke da briefcase ɗinsa. Cike da girmamawa ta ce, "Yaya ina yini?" Da sakin fuska ya amsa mata sannan ta yi gaba abinta. Ta yi gaba abinta. A bakin ƙofar shiga fat ɗinsu ta ci karo da Khalid, babban ɗan yaya Muhammad. Da Anti Hindu yana ƙoƙarin fita ta dakatar da shi. Shafa kansa ta yi tana dariya ta ce, "Kai ina fatan ba wata ɓarnar ka yi min a ɗaki ba. Tun da na ga kana ta faman sauri na ji ina zargin wani abun a tare da kai," ta faɗa tana yi masa hararen wasa. Kwaɓa fuska Khalid ya yi sannan ya ce, "Ni fa Anti Amira ban yi miki ɓarnan komai ba. Kuma fa mominmu ne ta ce na zo na kira ki za ta aike mu gidan Anti Asmi," ya faɗa yana kallon ta a shagwaɓe. Dariya ta yi sannan ta ce, "Ka ce mata ina zuwa. Bari na gaya wa anti." Da gudu Khalid ya bar gurin har da ɗan tsallensa saboda a rayuwarsa yana matuƙar son zuwa gidan Anti Asmi saboda tana matuƙar nuna musu ƙauna ba kaɗan ba. Tana shiga ta samu antin na zaune tana shirya Sadiq a falo, sai kuma Mujahid wanda ke zaune sai faman tura baki yake yi alamar yana jin rigima. Zama Amira ta yi tana kallon Anti Jamila ta ce, "Anti, wai ina jin Anti Hindu za ta aike ni gidan Sister Asmi. Na sani tun jiya ma ta faɗa mini ai." In ji Anti Jamila ta yi magana ba tare da ta ɗago ba. Dariya Amira ta yi tana murza yatsun hannunta kamar ba za ta ce komai ba sannan ta ce, "Anti, daga nan zan biya gidan su Sohana.
Na gaida Momi. Shiru ta ɗanyi kaɗan sannan ta ce, da kyau, gaskiya kam ya kamata ki je ɗin. Dan kin daɗe ba ki je ba. Idan za ku tafi zan baki bi daga cikin turarukan wutan da na siya a gurin Hajiya Asma'u ki kai mata. Ban siya da Humra ba, da na haɗa miki da ita. Don kirkin momin Suhana ya wuce duk yanda ake zato. Murmushin jin daɗi Amira ta yi sannan ta ce, yauwa my aunty, thank you so much. Dama ina ta tunanin abin da zan kai wa momi wallahi. Ta faɗa tana bayyana farin cikin da kyautar da antin ta yi wa moma. Ƙarfe 3 daidai suka isa Rijiyar Zaki gidansa Asmi. Murna gurin ta kan ba a magana saboda ganin yaran yayyen nata gaba ɗaya, yaran Anti Hindu, Khalid, Umar har ma da Aliyu da yake ƙarami an zo da shi. Yaran Anti Fati ne kawai ba a zo da su ba, su ma don ba sa nan, Aminullah ya kai su gidan iyayenta ne ya sa aka yi tafiyar babu su. Abinci mai rai da lafiya ta shirya musu, don haka suka karkace suka kwashi gara. Bayan sun gama ne Asma ta kalli Amira ta ce, ke wai ya na ga sai murza ƙiba kike yi, kuma nononki ya wani ƙara girma ne, yi? Ta faɗa da mamaki kwance a kan fuskarta. Dariya Amira ta fashe da shi sannan ta kalle ta ce, kai Anti Asmi, wai ke ba kya jin nauyin magana ne don Allah? Hararta ta yi sannan ta ce, me abin nauyi dan na tuhume ki, iye? Miƙewa Amira ta yi tare da jan mayafinta ta ce, kin ga tafiya ta, kyayi da wani ba da ni ba, gidan su Sahana zan je na kai wa momi saƙon da anti ta bani na kai mata. Ta faɗa tana ficewa daga falon tana dariya, ta bar Asmi da baki buɗe tana binta da kallo. Ƙarar waya ta ji akan kujerar da Amira ta tashi. Miƙewa Asmi ta yi ta isa ga wayar tana kallon sunan da ke yawo a kan sikirin na wayar. Mamaki ne ya bayyana ƙarara akan zagayayyiyar fuskarta tare da furta sunan da ta gani yana yawo a saman sikirin ɗin kamar haka. Mai Amu. Shi ne sunan da ta gani. Har wayar ta yanke Asmi tana kallon wayar saboda yanda mamaki ya kama ta, ba ta jin a rayuwarta cewa za ta iya manta mamallakin wannan lambar da ke yawo a kan sikirin ɗin Amira da sunan Mai Amu. Kiran ne ya sake shigowa a karo na biyu jim kaɗan Asmi ta yi kamar ba za ta ansa ba. Wata zuciyar ta ce, amsa. A nutse ta shafa sikirin ɗin wayar tare da manna wayar a kunnenta ta yi shiru ba tare da ta ce ƙala ba. A ɓangaren Ahmad wata nauyar ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, Hayati, wai har zuwa wani lokaci za ki ɗauka kina ja min rai ne? Ok, na ma gane. Na ma gane komai saboda kin ga na damu da ke ne kuma ina son ki, shi yasa kika fita baki sanar da ni ba ko? Dakatar da shi Asma ta yi ta hanyar cewa, ka ga malam dakata, mai wayar bata nan, ta fita, idan ta dawo ta kira ka sai ka zayyana mata hadisin naka mai wuyar hadda. Ta faɗa tana wani yamutsa fuska alamar ƙosawa da maganganun nasa. Sosai Ahmad ya daburce, amma da yake ɗan duniya ne sai ya waske ya ce, oh Asmi, dama kina duniya shine ko so ɗaya baki kira na ki gaishe ni a matsayina na yayanki? Kasa magana Asmi ta yi saboda takaicinsa, amma kuma sai ta yi murmushin yaƙe ta ce, to, ka yi haƙuri Abdulrahman Jiƙamshi, saboda ina jin tsoron kar ka tsine min na bi duniya, ai dole ne na dinga kiranka ina gaida kai, ɗan renin hankali kawai, ta faɗa tana wani hura hanci kamar yana gabanta. Dariya sosai Ahmad ya yi sannan ya ce, ke dai yarinyar nan ba za ki taɓa canzawa ba, kullum halinki na nan na masifa, ƙaruwa yake ƙara yi ba ƙasa ba. Ko ma dai yaya ne, idan Amira ta zo ki ce mata na kira, dama saƙo nake so na bata kuma sai aka yi rashin dace ke kika ɗauka. Taɓa baki ta yi ta ce, kai ka sani ɗan renin hankali, ta faɗa tana miƙewa zuwa bedroom ɗinta. Ɓangaren Amira kuwa tun daga bakin gate ta fahimci sauye-sauyen da aka yi wa gidan, gaba ɗaya flowers ɗin gidan an yanke su tas gwanin ban sha'awa, ta yadda gyaran da aka yi wa flowers ɗin ya sake ƙawata gidan da kuma bayyana kyansa. A hankali take takawa har ta isa balcony ɗin da zai sada ta da asalin main falo ɗin da ke cikin gidan. Da sallama ta murɗe handle ɗin ƙofar ta shiga, fuskar ta ɗauke da murmushi.
Babu kowa a falon sai TV da ke ta faman aiki, haɗe da ƙamshin turaren wuta mai daɗin gaske. Ajiye ledar da ke hannunta mai ɗauke da manyan kwalabunan turaren wutan da Anti Jamila ta bata ta kawo Momi ta yi. Sannan ta zauna akan ɗaya daga cikin rantsatsin royal chairs ɗin da suka yi wa falon ƙawanya, tana jiran fitowar wani. A hankali ta dinga jiyo sautin muryoyinsu daga ɓangaren inda kicin ɗinsu yake. Shirin da ta ji ya yi yawa ne ya sa ta miƙe ta nufi inda take jiyo hayaniyar, wanda take da tabbacin cewar muryar bestinta Suhana ne. A nutse ta isa gurin tare da yin sallama. Wani uban tsalle Suhana ta doka tare da nufar Amiran, tana ihun farin cikin ganin aminiyar tata, kuma mafi soyuwa a gare ta. Sosai ta nuna farin cikinta da kuma jin daɗinta, don haka ta nufo ta ta rungume ta tana mai yalwata murmushinta da ke kan fuskarta. Mami da Aisha da ke ƙoƙarin rufe manyan kulolin da suka zuba abinci a ciki tsayawa suka yi suna kallon sarautar Allah. Dakuwa Momi ta yi mata sannan ta ce, "Gidanku Suhana, sai kin kada ita ne hala za ki sake ta ko?" Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.